Barkanku da zuwa shafin mu ta Alqurbani TV. Ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu a koda yaushe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ban san me yasa mutane suke ta aibanta wannan bawan Allah, shine Sarkin Waƙa, da na ga yayi wani tsokaci game da issue ɗin wannan yaron Abulfathi, game da zagin malamai da yake yi. Sarkin Waƙa ya yi adalci iya adalci, ya yi jawabi iya jawabi. To amma ban san me dalilin da ya sa wasu masu son rai suke ɗaukan abin da zafi ba, tare da cewa gaskiya ya faɗa tsagwaranta. Kuma mutanenmu na yanzu mun gadar wa kanmu rashin son gaskiya da kuma rashin son ma'abota gaskiya. Batun maganan abin da shi wannan Sarkin Waƙa ya yi na jan hankali, idan da za ku yi adalci za ku ga cewa bai bambance Abulfathi kaɗai ba. Cikin maganganunsa ya haɗa da Baffa Hotoro a inda yake cewa abin da suke bai dace ba. Kamar da na karo da bidiyonsa a cikin TikTok yake wannan jawabi. To ban san me dalili da zai sa mutane su zo su riƙa zaginsa ba saboda ya yi wasu maganganu kan cewa abin da wannan yaron yake bai kyauta ba kuma bai dace da koyarwar addinin Musulunci ba. To amma dai ga jawabin da ya yi, ban sani ba a cikin wannan jawabin da shi ya yi menene laifi, menene kuma abin zagi a cikin jawaban da ya yi. Ai mun ji wasu jawabi da ya wanda yake part 1 ne, ya kuma fito ya yi wasu jawabai masu matuƙar muhimmanci wanda ya kamata mu saurara. To ban san meye dalili ko meye aibu ko meye abin suka cikin maganganun da ya yi ba. Bari dai mu saurari me ya faɗa tukunna mu ji.
Assalamu alaikum. Jama'a barkamu. Wato jama'a, wai yanzu ba yadda za ka yi ka faɗi gaskiya sai an juya ta an lankaya ta. Ta ba an ce me ake cewa? Borin kunya ko ake me, a'a, wanda ya tsargu ko aka yi magana ka kawai shi wani kawai sai ya tsargu. To me naka na tsarguwa? Bayan maganan nan ina magana ne akan musulunci in general, cewar bai kamata muna jawo wa addinin musulunci irin ɓacin sunan da muke jawo mana ta fuskar mu muna fitowa da yawa a cikin mutane suna fitowa da rashin tarbiyya. Me kai ka zagi malami? Alherin malamin ka ƙirga shi ya fi sharrin ka ya fi alherin yawa. Sai ka fara ƙirga sharrin, in ya fi alherin yawa sai ka cire shi daga malinta. Shi ne an magana sai wanda suka tsargu. Wa yake magana wannan? Kawai abin da na faɗa wayanda suke yi sai da na mentioning suna. Sai da na kira. In ka zagi Shehu Ibrahim Inyass, ka zage shi, shin ɗansa ya zage ka? In ka zagi Malam Jafar, shi Malam Jafar ɗansa ya zage ka? Shi wancan na saurara har yau Albani ɗan ƙwaya. Ku da kuke cewa wai ai ban ji ba, ba a ji ba, ba mu sani ba, ba mu sani ba. Duk daren da muke zama muna kallon me kuke yi, muna ji. Abin har ya dinka hana mu shiga TikTok ɗin. Wallahi abin da yake hana ni shiga TikTok a rayuwata kawai in ga ana marasa tarbiyya suna ɓatanci ga malaman addinin musulunci ko musulunci. Me ya za ka ɗauko matsalar da bata kai ka zauna, saboda wata matsalar da kuke tattauna a kanta ko mutum da ya tashi a rayuwarsa bai santa ba, ba ruwansa da ita, ba za ta hana shiga aljanna ba. Amma sai ta jawo ka ebo wa kanka zunubi ka ɗora wasu. Kun turo karnuka sai haushi suke. Wallahi kun sa su a matsala. Wallahi ɗaya bayan ɗaya, wallahi ku shirya yadda za ku kare su. Kuma akan maganar da na yi, in dai kana ji abin da za ka yi, ka kai ƙarshe na ka yi shi, ina jira. Wallahi asiri bokanci wa duk kai na ƙalubalance ka. Kwai kai in dai akan gaskiyar nan da na faɗa an ka ga yama daidai kai sujjada kai mun mugun addu'a bismillah. Ka ce wai bai kamata in yi magana ba a matsayina na musulmi saboda ina waƙa. Waye ce ma waƙa haramci?
Duka wanda ya ce waƙa haramci na ƙalubalance shi. Waƙa halacci, waƙa halacci, waƙa halacci. Akwai abin da yake haram a cikin waƙa, kamar yadda kowace sana'a akwai abin da yake da haram. Yanzu ku ba haramcin kuke aikata ba, a malinta ne fa kuka sa rigan malinta kuke ta wannan kwace-kwacen kuda ta zage-zage. Yanzu wanda yake zuwa ya je yawonsa na banza ya shaye-shayensa, bai san ma me kuke cewa, bai san ba wanda ya san me yake yi, wallahi ya fi ku mutunci. Wannan cin mutuncin malaman da kuke, wallahi wanda zai je gidan giya ya dawo gidansa mutane ba su sani ba ma, wallahi ya fi ku mutunci. Ka zo in kana ƙalubalantar waƙa halacce, ka zo ni mu zauna da kai, ba irin zaman ku na jahilci ba. Ai kun yi mistake. Da tun farko sai ku hana iyayenmu su kai mu makaranta. Duk abin da muke mun sani, wai kai tunanin wai a'a, ka fara bibiyan mutum ka san shi waye shi, sai ka zo kai magana a kansa. A magana kana ne akwai abin da yake haramun a waƙa. In ba za ku fito ku faɗa hakan ku fito, in ba za ku faɗa ba mu mun faɗa. In kuma wanda yake da nassin shi ya ganin waƙa haram ce, zo ya same mu. Ana maganan musulunci dole mu sa baki saboda mun zo a musulmai, ku yi haƙuri. Alhamdulillah mun yi iya daidai ilimin da muka yi, kuma wallahi tallahi duk abin da muke wanda ba mu daidai mun sani, wanda ba daidai ba ne mun sani, mun roƙi Allah ya gafarta mana, kuma mu tabbatar ba mu ƙara yi ba. Ba wanda yake ma'asumi, babu shi. To duk inda kai kuskure an gyara ma, kawai an gyara ma, ɗau gyara sai ka kiyaye kuma yi gaba. Amma ka tsaya kana ta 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 ta, me amfaninsa? In ka ɗau cewar in zagi malami yanzu a cikin ɗariƙun da ake da su ƙungiyoyin duka, na rantse da Allah akwai malaman da ni na yi magana da su cewar tsoro suke siyo ma ɗaliban magana. Ai tun kan mai magana duk mun yi magana da malaman, saboda me? Kasi ma magana gobe kai raddi, in ɗan izala ne ka ce ya koma Tijjaniya, in ɗan Tijjaniya ne ka malaman su raddi su zage shi ya koma izala. Haka kawai saboda me? Ya ce ku riƙe tarbiyyar ku, ku daina. To ku ci gaba, amma bari mu gaya muku abu uku. Wallahi duk abin da kuka sai ya dawo muku. Duk sanda ka sa mai mutunci a gaba za ka ci mutuncinsa, wallahi mutuncinka ne zai zubi. Wayannan duk da kuke sawa, mu ku cire zagin mu, ku bari zagi duk ku ta yi kullum. Amma ku sani cewar malaman da kuke zagi, wallahi tallahi wallahi da irin abin da kuke musu da shi za ku yi ƙarshe. Nawa aka yi? Ku yaushe kuka shigo hayaniyar ɗariƙancin da waye? An yi ta da, amma ba irin wannan jahilar aka yi ba. Da wani a makwatantaka sai ga ɗan izala ga yaci ɗan Tijjaniya ga yaci ɗan izala maulidi. Mu har muka taso iyayenmu duk daban-daban suke, amma mu 'ya'yan haɗuwa muke a buɗe mai maulidi. In mu mun haɗu, baban wannan ko baban wannan baban wannan ne zai taimaka. A cikinmu baka isa ka fitar da in ka zo maulidin ba sai dai wanda aka san asalinsa babansa kaza ne. Kuma in an gayyaci kowa ya gayyaci kowa zai je. Amma wannan abin da kuka bullo da shi kawai na neman suna, sunan da yau in ka yi shi nawa daga buɗe TikTok zuwa yanzu nawa ne suka yi sunan suka haɗu, nawa ne suka ƙare ba daraja. Yanzu kuna ƙarewa wani a sama ankwa, wani an tuɓa rigarsa. Wannan daraja ce? Kana malami? Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu cin mutuncin wani. Kai wallahi mutumin da bai da mutunci, mara mutunci ne wallahi in ka sa shi a gaba kullum kana cin mutuncinsa, wallahi sai ka ga wani ibtila'in wallahi ya faɗa ma na kai mutuncin ka ya karaya. Ai ba haka ake rayuwa ba. Wanda bai da mutuncin ma zama ake kullum ai man nasiha ya koma mai mutunci. To ina dalili, ina amfanin ka zauna kana cewa dan uwanka mutunci? Sai an magana kullum muna kallon ku muna muku shiru, an gaya muku ba mu san me muke ba, ko mu ba ma so mu je mu haɗu da Allah mu samu rahama. So duk wanda yake ganin mu abin da muke, ni musamman ni particular wanda nake yi, Haram ne ya zo ya samu. Sai ma bayani dalla dalla, shi kuma sai ya ɗauko bayanin sai ya min dalla dalla. Babu ba yadda zan yadda in kai kaina wuta. Babu. Duk yadda Allah zai ce in bauta masa zan ya ƙoƙari na. Dama haka annabi ya ce. Ma nahaitukum anhu fajtanibu wa ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'a. To zan yi iyayi na. Amma ina gaya muku al'umma, wallahi wallahi da zagin magabata a social media. Malamai suna so su fito su yi nasiha, amma suna jin tsoron kar ku zage su. To mu za mu yi da ku. Zagi kuma duk wanda zai yi mu daidai kai. In dai kai kakka rufe ƙofa, wallahi sai ta dawo. Wallahi kowa ya taɓa musu ya ji. Kawai shawarar da zan ba, kakka tafi neman mai zagin ka, amma kada ka saki ka bari a ce ya ci banza, ka kuma ka same shi ka raga masa. Wannan a rubuce take. Allah ya sa mu dace. Allah ya mana afuwa baki ɗaya. Ma'assalam.
Saboda Allah, a cikin wannan jawabin nasa menene laifi? Menene laifi a cikinsa? Duk wanda ya saurari bidiyonsa na kashi ɗaya na saurara, ya yi adalci matuka inda yake nuna shi ma abin da Baffa Hotoro yake ba daidai ba ne, kuma an hukunta shi. Su ɗin da suka zo wakilai ne, suka wakilci ko kuma sun zama kamar malamai ne masu karantarwa. To me zai sa kuma kai da kake karantar da mutane addini kuma a waye gari kai kuma ka zama ɗan tasha, baka da bambanci da ɗan tasha wajen zage-zage? Ba dan kuma saboda wane ya sa wa ɗariƙarka ko kuma ya saɓa ma mazhabanka da abubuwa makamantan wannan. Me yasa za ka yi haka? Shin addinin musulunci ya koyar da mu haka ko bai koyar da mu ba? Shine abin dubawa. In ya koyar da mu to ka kana da ya halatta kenan kai. To me yasa mutane ne ba sa son gaskiya? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a hajjatul wada'a, yana cewa inna dima'akum wa amwalakum wa aradakum. Annabi ya ce haramun, wato dukiyanku da mutuncinku da jinananku haramun ne, kamar yadda wannan rana yake kamar huruminku na wannan rana. To in dai har annabi zai wannan magana a hajjatul wada, annabi ya ce duk wanda ya kasance yana da wata mutunci da ya taɓa ma wani, to ya ƙoƙari ya je ya warware ta, ya nemi yafiyansa tun kafin ranar da dirhami babu, ba dirhami bare dinari. So saboda haka ni ban ga laifi a cikin maganganun nan ba da za a zo ana ta kace na ce a media, ana masu fantace ai mawaƙi ne. Eh, mawaƙi ne. Shi ɗan ma da ya faɗi gaskiya an karɓa a wajensa, bare kuma wani mawaƙi. Allah ta'ala ya faɗa an ce al-hikmatu dhallatul mu'min. Ai ta hikima abin nema ne na mumuni, duk sadda ya ganta, duk a inda ya ganta zai karɓe ta. Da haka babu wani mai hankali da sani ya kamata zai kalli abin da wayannan mutanen suke yi ya ce wai ya yi daidai. Kuma wallahi na tabbata wannan gyara ne aka kawo kowa yanzu. In dai ka san me kake, za ka riƙa kula da harshenka. Kuma in muna kai ɗaukan mataki, duk wanda aka mawaya zai kai hukuma a ɗau mataki, wallahi zai sa a rage shiga mutuncin mutane. Amma mutane lura da suke ganin cewa da abin da zai je kai koma ko illa ka kalla ka wuce, ko kuma ka zo kai ma ka zo ka tasa kyamara ka karama abin da aka maka. To kaga duka wannan ba zai ba mu wannan ba. To shigowar irin wa'innan a cikin sahan malinta lalle ba ƙaramin fitina ba ce a cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin irin wa'innan idan aka ce su ne malaman da za su karantar da mu addini ko za su karanta, za a shi addini hannunsu, to tsakani ga Allah an shiga tsaka mai wuya. Domin kuwa an halaka. Domin abin mamaki ne, abin da ke bani mamaki, mutanensu ba ma su taɓa ɗaukan cewa abin da yake laifi ba ne. Amma juya magana an mai da ita gaskiya, an ce saboda wai ya ce wai annabi ya fi Ja'faru, annabi ya fi Albani, shine aka ɗaure shi. Haka suka juya maganan kuma ta karɓa a wajensu. Madadin ma mutum ya gane cewa wannan yaudara ce, ƙarya ne yayi, ba dan kuma sai dan kawai a wawantar da hankulan wawaye, kuma sun yarda a wawantar da hankulan nasu. To Allah ta'ala muke roƙo ya datar da mu, ya shirya da mu. Waɗanda suke irin wannan ɗabi'u, Allah ta'ala in masu shiryawa ne ka shirya da su, in ba masu shiryawa ba ne.
Ubangiji ta'ala muke roƙo kai mana katangan ƙarfe tsakaninmu da su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.